Bayan labaran duniya, za a ji yadda ƙwararru da sauran 'yan Najeriya ke bayyana ra'ayoyinsu kan gano shafukan Facebook wajen 63,000 na wasu 'yan damfara da sunan soyayya a Najeriya da kamfanin Meta, mamallakin manhajar Facebook ɗin, ya yi ya kuma rufe su.
Wannan matakin da aka ɗauka na rarrafe su ya burge ni sosai, wala na farin ciki da haka, dan ba karaman taimakawa jama'a za a yi ba saboda fadawa cikin miyagun hannu da suke yi.
Kamar kowace ranar Alhamis, yau ma muna tafa da shirin yanayi da muhalli wanda Aisha Ma'azu ke gabatarwa, inda yau shirin zai haskaka fitilarsa kan matsalar ambaliyar ruwa. To amma kafin nan ga Hawa Sharif da labaran duniya.
Jama'a, Assalamu alaikum, ga labaran, mai karantowa Hauwa Sharif. A yau Alhamis Isra'ila ta ce ta gano gawawwaki biyar daga cikin mutanen da aka yi garkuwa da su a yayin harin watan Oktoba da Hamas ta kai mata. Sojojin Isra'ila sun shaida ɗaya daga cikin wanda aka kai, wato aka yi garkuwan da su, da aka bayyana da Maya Goren, wadda aka kashe a Kibbutz Nir Oz a kudancin Isra'ila. Sojin Isra'ila sun ce sauran mutum hudun da aka yi garkuwa da su sojojin Isra'ila ne da aka kashe a yayin harin. Sun hada da Sergeant Oren Goldin, Staff Sergeant Tomer Hemed, sai Sergeant Major Ravid Arya Kars da Sergeant Kirill Brodsky. Sojojin sun ce Hamas ta kai gawakin mutane biyar zuwa Gaza, inda dakarun Isra'ila suka gano su a yayin wani samame a birnin Khan Yunis da ke yankin kudanci. Kasar Sin, wato China, ta marabci manyan tarurrukan diplomasiya da dama a makon nan da hankoran nuna kanta a matsayin mai son tabbatar da zaman lafiya a duniya game da manyan rikice-rikice biyu na Rasha da Ukraine da rikicin da ke tsakanin Isra'ila da Hamas. Ministan harkokin wajen Ukraine Dmytro Kuleba ya gana da takwaran shi na ƙasar Sin Wang Yi a birnin Guangzhou, zuwan shi ƙasar na farko tun bayan da Rasha ta mamaye Ukraine a watan Fabrairu na shekarar 2022. China ta umarci, wato ta marabci wani taro a birnin Beijing da ya haifar da rattaba hannu kan wata yarjejeniya tsakanin ɓangarorin Falastinu 14 domin samar da gwamnatin haɗin kan ƙasa. Masu sharhi sun bayyana ci gaban a matsayin babban ginshiki. Shugaban Rasha Vladimir Putin ya gana da shugaban Siriya Bashar al-Assad a fadar Kremlin. Sashen yada labarai na Kremlin ya ce an yi ganawar ne a ranar Laraba. Putin da al-Assad sun yi ganawa ta ƙarshe kafin wannan a watan Maris na shekarar 2023 a Kremlin, a yayin bikin cika shekaru 12 da tarzoma da ta rikide ta zama yaƙin basasa ƙasar ta Siriya. Rasha dai ta shiga da dakarun sojinta cikin Siriya tun a watan Satumba shekarar 2015, inda suka kulle da Farisa, wato Iran, domin ba gwamnatin ta al-Assad damar fada da ƙungiyoyin adawa masu ɗauke da makamai da kwato ikon sassan ƙasar da dama. A yanzu dai dakarun Rasha da dama sun tare ne a Ukraine, amma kuma Rashan na ci gaba da girke wani adadi na sojojin nata a Siriya da ajiye dakaru a sansaninta da ke ƙasar. Ana sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na Murya Amurka a birnin Washington. A ranar Alhamis nan ne jami'ai a yankin Odessa na ƙasar Ukraine suka ce wani harin jiragen sama marasa matuƙi da Rasha ta kai kan birnin Izmail da ke kusa da ruwa a cikin dare sau biyu a jere ya lalata wani ginin ma'aikatar gwamnati tare da raunata wasu mutane biyu a cikin gida. Rundunar dakarun saman Ukraine ta ce harin jiragen saman marasa matuƙi wani ɓangare ne na jerin hare-haren jirage marasa matuƙi har 38 da Rashin ta riƙa kaiwa a cikin dare. Dakarun Ukraine sun ce uku daga cikin jirage marasa matuƙin sun gitta ta makauciyar ƙasar Ukraine din Romania. Sakamakon harin da Rashin ta kai akan birnin Izmail a daren jiya, ma'aikatar tsaron ƙasar Romania a jiya Laraba ta ce ta inganta tsaron sararin samaniyar ta da ya hada da karin jiragen yaƙi biyu samfarin F-16 domin sintiri da sa ido akan lamarin. A Alhamis ɗin nan sojojin Ukraine suka ce ɓangaren tsaron sararin samaniyar ƙasar ya yi nasarar kakaɓo jirage marasa matuƙi mallakar Rasha guda 25 daga cikin 38 inda ta riƙa harbawa a yankunan Chaski, Kherson, Kiev, Mykolaiv, Odessa, Sumy da Zhytomyr.
Hawa Sharif aka saurara da labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
To yanzu kuma bari mu shiga babin rahotanni. Kamar yadda aka ji, shafukan Facebook wajen 63,000 na 'yan damfara da sunan soyayya ne kamfanin Meta, mamallakin Facebook ɗin, ya gano ya kuma rufe, wanda wannan al'amari na damfara na ɗaya daga cikin miyagun halaye da ke kashe guyawun masu sha'awar saka jari ko hulɗar kasuwanci da 'yan Najeriya. Tuni dai masu ruwa da tsaki suka shiga tofa albarkacin bakinsu. Halima Abdulra'uf, gare ki.
Kamfanin Meta ɗin da ya kaddamar da wani gagarumin yaƙi akan masu damfara ta yanar gizo waɗanda aka fi sani da Yahoo Boys, inda ya ɗauki matakin goge dabban asusun wasu 'yan Najeriya da ke damfarar masu amfani da dandalin Facebook kuɗaɗen su, lamarin da aka shafe tsawon shekaru ana kai ruwa rana a kai don a kawo ƙarshen matsalar. Wani ɗan Najeriya da aka taɓa damfara a shafin Facebook a baya bayan ya yi marhaban da wannan matakin.
Sunana Kabiru Aliyu Abubakar. Kamar zanta da aka yi da ni wancan satin na game da damfarar da aka yi mun na wani kamfani na kasuwanci kusan 65,000 da wani abu. Wato na je matakin da kamfanin Meta ya ɗauka kan irin wannan shafukan da ke rijista da Facebook suna damfarar mutane. Wannan matakin da aka ɗauka na rarrafe su ya burge ni sosai. Wala na farin ciki da haka. Dan ba karaman taimakawa jama'a za a yi ba saboda fadawa cikin miyagun hannu da suke yi.
Ɗaya daga cikin dalilan da ya sanya kamfanin Meta ya ɗauki wannan matakin goge dubban shafukan Facebook shine salon damfara da sunan su, wanda kwararre a fannin tsaron yanar gizo Malam Bin Sani zai mana bayani a kai.
Dangane da wannan shi account guda 63,000 da aka ce shi kamfani na Facebook sun cire shi, ana zargin su ne da laifin suna amfani da account ɗin nan na abin da ake cewa sextortion. Shi sextortion hanya ce na misali ka buƙaci mutum ya tura ma hotunan shi na wanda bai dace ba, yayin da ya tura sai ka yi amfani da wannan hoton ka nuna mishi cewa zaka tura wa dangin shi ko kuma wajen aikin shi ko makamancin haka in bai tura ma kuɗi ba. So yawanci wanda suke zama su ake iya wannan tura ne sai kuma ƙananan yara, saboda yanayin tarbiyya da muka gada na kowane ma addini mutum yake a Najeriya, bai kamata ba namiji ne ko mace na kai amfani da wayarka ko kwamfutar ka ka tura hoton da bai dace ba. In mutum ya kiyaye wannan, ba abin da zai faru.
A wani ɓangare kuma, mai sharhi akan al'amuran yau da kullum kuma ma'abocin mu'amala da dandalin Facebook da Instagram ya ce.
Sunana Abubakar Muhammad Abuja. To wannan abu ne wanda gaskiya yake da matukan mahimmanci, la'akari da cewa za a ga ana bata sunan Najeriya kamar yadda ita Meta ta ma categorically ta fito da suna Najeriya. Ai wannan bata suna ne. Ba yanda za a ce ba wanda zai supporting wannan abun, ganin cewa kaman police ne su kama barawo, sannan kuma ka zo ka ce kai baka yadda da wannan abu ba. Da an ga wannan abun an tabbatar da shi kuma cewa eh, ga abin da suke amfani da wayannan account kafin aka rufe su. Muna maraba da wannan abun, kuma Allah ya ƙara ba su daman kama wasu wanda suka fi haka ma duk su kulla account su. Mutum ya sha wahala ya nemi kuɗin shi, sannan wani yana zaune a cikin ɗakin shi, a falon shi, yana kwance da akan gadon shi ya sace mishi kuɗi. Ai ba abu ba ne da za mu ce wai ba mu ji daɗin shi ba. Maganan gaskiya, ni ɗan Najeriya ne, amma ba mu da ƙwarin gwiwa akan wasu institutions na Najeriya akan za su iya yin haka. To in wata ƙasa ta yi, ai ba za mu ce kuma ba ta yi daidai ba. Bugu da ƙari, wannan zai sa shakku ga waɗanda suke so su zuba hannun jarin su a ƙasar mu ta Najeriya. Kuma kowa ya san cewa kowa yana son ya kawo abin da zai jawo hankalin mutane su kawo kuɗi a ƙasar ku da tattalin arziki ya ƙara bunƙasa. So kin ga wayanda suke hulɗan kasuwanci da ƙasar mu Najeriya za su samu ɗarɗar na ganin cewa ana damfara, saboda haka ba za su so su ci gaba da hulɗa da 'yan Najeriya ba.
Matsalar masu damfara ta yanar gizo waɗanda aka fi sani da Yahoo Boys a turance, wanda ya samo asali daga hanyar sabis-sabis na email, abu ne da ya shahara a Najeriya tun daga shekarar 2000, inda ake alakanta su da 'yan 419 waɗanda a da suka saba yin alkawarin taimakawa baki su sami aiki ko arziki ta hanyar wasiƙu da email, daga baya a nemi kuɗi ya rikide zuwa ga damfara. Masana tattalin arziki dai sun ce matsalar 'yan damfara ta yanar gizo na ɗaya daga cikin taɓargazan da yake ƙara muni, musamman a baya-bayan nan, da ke tarnaƙi ga saka hannun jari a Najeriya, baya ga kawo saɓani tsakanin 'yan Najeriya da waɗanda suka saba hulɗar kasuwanci suna janyewa, lamarin da aka sha yin kira ga gwamnati ta ɗauki tsauraran matakai akai don wanke Najeriya daga zargin aikata irin wannan laifuka a idon duniya. Halima Abdulra'uf, Muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.
To a gaida Halima, akan wannan batu na damfara ta yanar intanet da sunan soyayya da dai sauransu za a kira a bayyana ra'ayi yau. Yanzu kan ga shirinmu na gaba.
Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barka da kasancewa da shirin Yanayi da Muhalli daga nan sashin Hausa na Muryar Amurka tare da ni Aisha Mu'azu.
Shirin yanayi da muhalli zai dora ne akan maudu'in da muka fara tattaunawa akai a makon da ya gabata, matsalar ambaliyar ruwa da kuma kudurin samar da dokar al'amuran sauyin yanayi da gwamnatin jihar Kano ta gabatar. A tsakiyar watan Yunin da ya gabata ne hukumar hasashen yanayi a Najeriya NIMET ta daɗa jaddada jihohi kimanin 20 inda take kyautata zaton za su fuskanci matsalar ambaliyar ruwa mai tsanani a wannan shekara ta 2024, bayan sanarwar da ta bayar a farkon shekarar nan wanda ta saba a duk shekara, wanda tuni aka fara fuskantar ambaliyar ruwa a wasu jihohin ƙasar kamar yadda ta yi hasashe. Wakilinmu a jihar Sokoto, Muhammad Nasir, ya haɗa mana rahoto akan wannan yanayi na ambaliyar ruwa bayan da jihar Sokoto ta shiga jerin waɗannan jihohi da ke fama da matsalar.
Duk da yake a kowace shekara hukumomi masu alaka da sauyin yanayi da kuma ruwa a Najeriya kan yi hasashe na yiwuwar samun ambaliyar ruwa a wasu jihohi da ma ƙananan hukumomi domin an karar da mahukunta su ɗauki mataki. Hakan na haɗuwa da cikas domin kura ana ɗaukar matakai sun kasa hana aukuwar ambaliyar da kuma illolin da takan zo da su. Har wa yau akwai al'ummomi waɗanda shekara duk sai sun samu ambaliyar ruwa amma sun kasa sauya wuraren da suke zama, kamar yadda wani mutumin Raba ta jihar Sokoto ya shaida min.
Ai ba mu sha wani wuri, kawai nan muka ganin sha koyo shi. Wasu ma 'yan ruwa na taho sai sun taya sun koma can cikin gari don gudun ga su yi musu farmaki da dare ya za a samu matsalar wahala, sai su tashi. In sun ga taya sun ga tahi ruwan sun kaɗan sheda sai su dawo.
Wasu lokuta mahukunta kan ɗauki matakai na tarban ambaliyar ko kuma sauƙaƙa yanayin da za ta zo da shi, kamar yadda gwamnatin Sokoto ta samar da kwamiti don ɗaukar mataki akan hasashen da aka yi na samun ambaliya domin baiwa gwamnati shawara. Aliyu Garba Gondonga darakta ne mai kula da ambaliya da zaizayar ƙasa a ma'aikatar kare muhalli ta jihar Sokoto, ya ce ko kafin wannan kwamitin da gwamnatin jihar ta ɗauka sun soma aiki domin tarban ambaliyar.
Ma'aikatan muhalli ƙarƙashin jagorancin Honorable Nura Dalhatu Tangaza shi ma ya kafa wani kwamiti tun kamin yanzu, ya ce mu zo mu zagayo mu duba duk inda aka harsashen ambaliyan nan mu ba da shawara. To gaskiya mun yi haka nan. To ka san wasu abubuwa yadda suke nan ga aiki kila shi yawa na aiki shi yawa, ba mu samu zuwa wasu wurare ba, amma dai gaskiya mun zo wasu wurare kuma mun ba su, kuma insha Allah na san abin ya yi aiki.
Daga cikin wuraren da kwamitin bai samu ziyarta ba, an samu ambaliyar ruwa wadda ta aukawa wasu yankunan karamar hukumar mulki ta Gada da ke gabacin Sokoto, kuma a cewar dan majalisar yankin a majalisar dokoki ta jihar Sokoto, Kabiru Dauda, an samu hasara sosai.
Gaskiya mun samu garuruwa da dama waɗanda ginoni ko kuma in ce gidaje sun rushe da gonaki da abincin da ake noma, wanda yake duk yawanci unguwannin da suke a cikin garin Central waɗanda suke gefen fadama ɗin nan, gaskiya ga yanzu ruwa sun musu ɓanna sosai, wanda ya kai ga rusa gidaje da kuma gonaki da abincin da suke noma. Suna ɗauke da abincin nau'in abinci daban-daban, kuma gaskiya an yi hasarar su.
Ƙungiyar manoma ta jihar Sokoto ta nuna damuwa akan tafka hasarar abinci a lokacin da jama'a ke fama wajen neman abincin da kuma tsadar rayuwa. Duk da yake shugaban ƙungiyar manoma ta ƙasa reshen jihar Sokoto, Jamilu Sanusi Muhammad, ya ce abin bai zo musu da bazata ba.
Mu bisa ga namu sani an ba da wannan hasashe kuma mun ba mutane, amma muna cikin jimami da bakin ciki da abin da ya shahi 'yan uwanmu manoma. An yi hasarar dukiyoyi, an yi hasarar gonaki, matsugunayen mutane sun salwanta.
Yanzu dai waɗanda ambaliyar ta afka da su na ci gaba da neman agaji, inda wasu jama'a sun soma kai ɗauki, kamar yadda mataimaki na musamman ga Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko a haujin yaɗa labarai, Bashar Abubakar, ya fitar da wani bayani mai cewa Sanata Wamakko ya kai kayan agaji ga magidanta fiye da 1,000 da ambaliyar ta rutsa da su a yankin Nagada. Wannan yanayin na ɗaya daga cikin irin yadda ake samu a wasu sassa a Najeriya a duk lokutan da damina ta kama, waɗanda wasu lokuta kan zo da asarar dukiyoyi da abinci, wasu lokuta har ma da hasarar rayuka. Muhammad Nasir, muryar Amurka, daga Sokoto a Najeriya.
Shi kuma Sammani Idris Kaura, ɗan ƙungiyar rajin kare muhalli ta Najeriya, ya ce matsalar ambaliyar ruwa a Najeriya tana da alaƙa da buɗe madatsar ruwan Lagdo da ke arewacin Kamaru.
A Najeriya muna samun ambaliyar ruwa a saboda cikar wasu dam da ke yanayi na tudu. Muna da madatsar ruwa da ke a arewacin Kamaru da ake ce ma Lagdo Dam.
Idan wannan madatsar ruwa na Lagdo Dam ya cika, baya da suka iya sai dai su buɗe dam ɗin. In sun buɗe dam, ruwan za su shigo ta kogin Benue, don dam ɗin yana bisa kogin Benue. Su duka mabiyan ruwa na kogin Benue daga jihar Adamawa zuwa Taraba zuwa Benue zuwa Kogi har ki shiga yankin Niger Delta suna samun matsala ambaliyar ruwa. So a shekara ta 2016 an cimma wata yarjejeniya tsakanin gwamnatin Kamaru da Najeriya, idan za a samu buɗe wannan dam ɗin, za a gaya ma gwamnatin Najeriya cikin lokaci cewa dam ɗin ya fara cika. Wannan yana sa mutane su ɗan ƙoƙari su jaye kayayyakin su daga gidaje da ke kusa da inda wannan ambaliyar ruwa take kawo ta'adi.
A nasa ɓangaren kuma, Farfesa Abubakar Mamman Manzo na Jami'ar Tilaberi a Jamhuriyar Nijar ya ce akwai buƙatar a yi amfani da dabarar noma tun iyaye da kakanni wanda zai taimaka.
Gonakai a gaskiya, yadda ce ga matsalolin da adakwai, wannan wahalhalun da adakwai ga mazamna gari, gonakai ma haka ne. Duk inda ruwa yawa, ambaliya za ta zo. Ambaliya kuma wani lokacin tana bin cikin gari ta kwararo gonakai. Daji sai ka gani wani wajen gebe ya burkuce, ambaliya ya malale, kaman wani gari da ake cewa Malawa. Wajen malalewar ruwa ne shine ake ce mata Malawa, tunda a lokacin duk inda wannan ƙwarmomin suka cika sai su zo su malale. To haka ne ma shi ma ruwa yawa kake ganin cewa inda adakwai gonakai ma duka wannan ruwan nan ya malale, ya zo ya shanye gonakan nan, kuma duk abin da aka shifka yana ƙasa ruwa, kenan ya zamanto asara. Ya kamata ma bisa kan wannan abun, kamar irin lokacin da aka san damuna za ta kawo ruwa irin haka, akwai yadda ya kamata a tahiyar da noma. Ai in kun lura, noman mu ma yana yi ne yana bin lokacin nan. Akwai noma na haihuwa wanda aka sani noma ne wanda yake babu wani zancen ambaliya kuma babu wani zancen ruwa mai yawa. Don wannan mutanen su gani cewa tunda guraren mu gurin ƙasa ne haka, rairai ne yawanci, wanda in ruwa ya zo na sama ƙasa yake yi, kuma rairai yana da ƙarfin fiye da laka riƙe ruwa. To don wannan ne a lokaci da yawa zaka gani akwai wajaje arewacin Najeriya, arewacin Niger, ana amfani da haiwa.
Shi kuma Farfesa Abdulkadir Dambazo, malami a sashen ilimin kimiyyar muhalli da ƙasa a Jami'ar Fasaha ta Wudil, ya ce ai an bar gini tun ran zane.
In ba wa gwamnatin mu shawara musamman akan abin da ya shafi ilimi domin a sanar.